Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan tsokaci daga sabon littafin da za mu fara a jibi idan Allah ya kai mu, mai suna Ruwa Zambi. Hannunsa Tike ya riƙe tare da faɗin, na yafe ma abokina, amma me ya baka tabbacin za mu mutu? Abdul ya ce, baka ga halin da ake ciki ba, babu ko shakka mutuwa za mu yi. Ka duba yadda ruwa yake shigowa jirgin nan, gashi babu mai. A ɓangare na kuwa na kasa motsawa daga inda nake saboda matsuwar da nai. Gashi wata bagwariya ta bani riƙon jaririnta da bai fi wata 7 ba. Kasancewar ta baya jirgin ya ɓule, hakan ya sa muka ƙara matsuwa sosai. Matsuwar da nai ta sa na ce wa Faruk, don Allah ture min waccan matar da ke gabana, ta danne ni. Faruk ya ce, rabu da ita Mujahid, duka mutuwa za mu yi, rabu da su. Haka jirgin mu yayi ta nutsewa a hankali, wasu daga cikin ƙabilun da ke tare da mu duk sun nutse. Don kamar yadda na gaya muku a baya, ƙabilu ne daban-daban a cikin jirgin. Wasu kuma suna ganin da jirgin ya nutse da su, gara su yi tsalle su faɗa kawai. Ga ruwan da masifar ƙarni da wani irin wari, idan kuwa ana maganar kanwa da gishiri, to teku ƙarshe ce. Haka wasu suke ta kwarara amai, saboda tashin hankalin ba mai faɗuwa ba ne sai wanda ya gani. Jiran lokacin mutuwa kawai muke, don kuwa rabin jirgin mu ya nutse a ruwa. Kowa ta kansa yake, ga masu kawo mana ɗauki ba su zo ba. Ina ji ina gani yaron da aka bani riƙo ya kuɓuce daga hannuna ya bi ruwa. Dan ni kaina a cikin ruwan nake, hannuna ɗaya ne ke riƙe da jirgin ƙam har na fara kalmar shahada. Assalamu alaikum masu sauraro na, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan rana. Ya haƙuri da ɗanku, ƙaninku, kuma yaya ga wasunku. Da fatan Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana. Ina mai ba ku haƙuri akan jinkiri da nai ban kawo muku labari da wuri ba, kamar yadda na yi alƙawari. Wanda hakan ya faru ne dalilin neman labarin da nake wanda zai daidai da ra'ayinku. Ina fatan wannan zaɓi da na yi muku kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Don kuwa na zo muku da wani ƙayataccen labari mai cike da hargitsi, gwagwarmaya, kasada da rayuwa, dogon buri da kuma rubutun ƙaddara daga alƙalamin marubuci Muhammad Abubakar. Shin kun taɓa jin labarin tsantsar kasada da yadda ake tunkarar mutuwa? Babbar magana, kar dai in zayyane muku labarin a nan. Mu haɗu da ku jibi idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya. Naku har kullum Afan Yarima, much love, ina son ku masoyana irin over ɗin nan.
Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.